Eh, akwai wanda zai zo ya ce maka shi baya son irin wannan aikin, kuma yadda kake mu'amala da mutane kamar zai tsorata, musamman in ka samu namiji mai kishi wanda zai ka kayi magana da wannan, wannan ya maka waya, ina son a yi min kaza. Duk da dai a matsayin mu na 'yan Hausawa da kuma tarbiyyar da muka samu, mukan takaita mu'amala. Nagari muke so, namiji nagari wanda zai riƙe ka, tun daga suna sun fito mai uku, mai huɗu, da wanda ba su da matan ma duk suna so, amma dai. Salamu alaikum mai sauraro, sannunmu da kasancewa a wannan lokaci. Da farko ni suna na Umma Suleiman Sagagi, kuma an haife ni a unguwar Sagagi a ƙaramar hukumar Birni, Kano Municipal. Na yi makarantar primary a Ƙofar Na'isa Special Primary School. Bayan na gama na tafi secondary makarantar Kulliyatu Tirasul Islam da ke Goron Dutse ta marigayi Sheikh Nasir Kabara. Bayan na kammala shekara 6 na koma na samu admission a Aminu Kano College of Education, wato legal. A nan ma na samu gurbin karatu, na yi tsawon shekara 3. Bayan na gama karatu na a makarantar Aminu Kano College of Islamic Studies, wato legal, to dama a wannan matakin lokacin muna secondary school, daga aji 4 ana tura mutum sanin makamar aiki a makarantun primary, mu je mu ringa yadda ake koyar da yara. To a wannan matakin muna zuwa mu ɗan yi wasu satuttuka mu dawo makaranta. To daga nan bayan mun gama wannan sai muka je aji 6, to sai muka kuma fita teaching practice a aji 6. To daga nan na je wata makaranta da ake cewa Barau Mai Wake a Ƙofar Nasarawa. Makarantar Barau Mai Wake ita ma primary ce, daga aji 1 zuwa 6. To a nan na yi wannan gwaji daga aji 4 zuwa aji 6. Bayan na kammala za mu tafi kenan, mun gama za mu koma makaranta, sai suka ga ya kamata su riƙe mu irin yadda muka nuna ƙwazo wajen koyar da yaran da kuma yadda yaran suka shaƙu da mu. To daga nan bayan na gama makarantar Kulliyatu Tirasil Islam sai na ci gaba da zuwa wannan makaranta Asabar da Lahadi. Ina zuwa ina ɗan koyar da yaran, kuma ina ɗan harkar cinikayya haka dai ta turare. Idan wata ya yi, malaman makarantar saboda ƙwazo na sai suke haɗa min 900. Sai hidimarsa sai ya kawo ya ce gashi an bani, alheri ne. Nakan ji daɗin wannan kuɗi, kuma sai in zo in dubi abubuwan da ya kamata in yi da su, in ba wanda zan bawa a cikin ƴan uwana da iyayena, sai kuma in riƙe ragowar. A tafi tafi ana haka sai kuma admission ya samu na wannan makaranta ta legal, sai na tafi ne karatu. Ina karatu ina zuwa wannan makarantar weekend, ranar da ba makarantar ba da lecture, Asabar da Lahadi ina zuwa saboda kar na ɗauke ƙafa, tunda ina sha'awar harkar koyarwa. Ina zuwa makarantar legal. Idan aka yi hutun makarantar legal sai in koma can in ci gaba da zuwa har Allah ya sa na kammala makarantar legal. Bayan na kammala kuma sai Allah ya kawo an buɗe Freedom Radio lokacin da shekara 2. Daga nan ba zan manta wannan ranar ba da Baba Ado ya ziyarci gidanmu, ya ziyarci mahaifina. Sai mahaifina yake cewa, bayan mun gaisa, sai yake cewa ai Umma ta kammala karatu. Sai yake cewa to me zai hana ka ɗauke ta a Freedom ka je a gwada ta a ga ko za ta iya? So sai ya ce ba komai, zai yi magana. To bayan an kwana biyu sai yi magana, babana ya turo ni Freedom Radio. To daga zuwa na Freedom Radio sai aka kai ni ɓangaren, sai aka kai ni wajen shugaban tashar a lokacin, marigayi Umar Dutse Muhammad. Allah ya ji kansa da rahama, ya sa bayansa ta kyau, Allah ya sa yana aljannar Firdausi. Mun zauna a ofis, ya mun tambayoyi akan karatuna da kuma yadda nake. Na gaggaya masa, sai ce to gaskiya ba zan kai ki kowane ɓangare ba sai ɓangaren studio, yadda ake, inda ake recording a editing. To a wannan lokaci sai aka kai ni wajen Malam Musa Abdu Tudun Wada, aka danƙa ni a hannunsa, aka ce gashi nan ya ringa koya min aiki, in ringa ƙoƙarin zuwa da wuri, muna tashi da wuri. To muna cikin koyon wannan aiki, gaskiya a lokacin ban iya kwamfuta ba, ban ma taɓa dai tunanin ma in taɓa kwamfuta ba, tunda lokacin makarantun mu duk kawai a lokacin karatun makaranta kaga theory ake koyarwa. Ban yi tunanin ma in je in koyi kwamfuta ba a wannan lokacin. To da muka zo, Malam Musa sai ya fara cewa ga yadda za mu ringa zuwa ofis a lokacin tashi. Muka fara zuwa, mun zauna da ni da Kamilu Saminu Zawaciki da Hassana Salisu Abubakar da manajar sashen shirye-shirye Hajja Aisha Bello Mahmud. Ita ma lokacin ina zuwa wannan studio aka kawo ta, ta zo wannan gida, da Hajja Lami Sumayya Murtala, wadda a yanzu ba ta wannan gida. Gaskiya uwa ce a gare mu, kuma tana gabatar da shirye-shirye da dama. Bayan muna ta koyan aiki, Malam Musa zai ce to ga wannan ku yi masa rikodin. Bayan mun masa kuma sai ya nuna mana yadda za mu yi editing.
To cikin ikon Allah akwai Ibrahim Garba, Injiniya Ibrahim Garba, ka san dan unguwanmu ne. Kamar wani a gurina da na zo wannan gida, kafin Malam Musa ya zo sai ya ce ki zo da wuri in koya miki aiki. To cikin ikon Allah duk inda ƙarfe 8 sai ina Freedom an kawo ni na zo. Idan na zo muka haɗu da Injiniya Ibrahim Garba zai koya min yadda ake editor da yadda zan yi recording, har ma ya fara bani kwamfutar da kaina ina dannawa na fara editing ɗin nan. Da abin da Malam Musa ya koya min yau, to idan ya zo gobe ya ce to a bawa Umma ta gwada na ya ga, a bani na gwada ya ga a inda muka tsaya, sai ya ga na yi kuma har na ɗora ma ina ƙoƙarin ɗorawa. To a wannan lokacin da ya ni ƙoƙari na koyi yadda ake aikin cikin kwanciyar hankali da lumana da bin na gaba. Dan idan ana koya maka abu dole sai kai haƙuri. Kuma gaskiya ba abin da za mu ce Freedom Radio a wannan lokacin waɗanda aka zazzauna da su kamar family, kamar gida ɗaya ne. Ba wani tsangwama, ba wani nuna bambanci, ba wani kai sabo ne. Duk abin da aka samu za a zo a yi aiki, a koya maka, mu tashi mu tafi. Duk wanda yake da matsala a wurin aiki ba zai zo ba. Idan aka ga baka zo ba, tunda lokacin ma za ka ga an bibiye ka, za a ci wane ya aka yi bai zo ba, to za a zo har gida a duba ka rashin lafiya ce, in kuma wani abu ne ma na jaji a zo a ma. To ana tafiya tana tafiya, tafiya tana tafiya, sai Allah ya sa bayan na iya rikodin, na kuma iya tace shiri yadda zan haɗa shi in tura shi saba a sa shi. To sai aka zo aka mana a roster wadda ake cewa tsarin yadda kowa zai ringa gudanar da aikinsa, ya zo aiki rana kaza ya huta, ya zo aiki safe, ya zo aikin yamma. To an yi wannan tsarin kenan. Sai kuma Allah ya ƙara Muhammad Suleiman Gama mai shirin kowane gauta na farko lafiya, dan yana raye, ba dai tare da Freedom Radio a yanzu, amma har yanzu muna tare da shi, ana gaisawa a matsayinsa na mahaifina da na ɗauke shi. To a nan lokacin sai aka ce in fara masa rikodin ɗin kowane gauta. To sai muka fara aiki da ni da Sa'adatu Babaji da Ibrahim Garba Nage da Bici da kuma Muhammad Suleiman Gaba. Lokacin tare ake gauta. Idan suka zo za su kawo insert na sa shi a kwamfuta, lokacin ma kaset ne. Za mu transfer a kwamfuta sannan a yi editing. Bayan an editing an rubuta sunan kowa, Muhammad Suleiman Gaba zai zo ya zauna, bayan ya gama script ɗin shi a office ɗin shi zai zo ya karanta gauta. Bayan ya karanta kowane gauta zai bar mu da ni da Sa'adatu Babaji da kuma Ibrahim Nage da Bici. Za mu haɗa gauta. Bayan mun haɗa kowane gauta, na sa wannan kiɗan na haɗa shi, to zan tura shi saba. Idan lokaci ya yi ƙarfe 9 a saka, daga nan mu kuma za a ɗauke mu a kai mu gida, sai Allah ya kai mu kuma gobe. To haka rayuwa ta tafiya. Ana cikin shirin muna dai ba ma magana a rediyo lokacin, sai dai kawai a ce bayan an kama kowane gauta a madadin wadda ta tace mana wannan shiri za a ce Umma Suleiman Sagagi. To tafiya tafiya, Lami Sumayya Murtala tana yin shirin in ba ku. To akwai saƙonni da ake karanta, ni nake haɗa mata shirin, sai ta fara bani nake karanta mata wannan saƙonni. Daga nan sai ba zan manta da Honorable Umar Sadiq Fanshekara ba, wanda shi yana yin tallace-tallace daga Kaduna da Manu da Kandala, amma a Kaduna ake yin talla. Amma wanda yake rubuta script ɗin na tallan a nan yake, Honorable Umar Sadiq Fanshekara. Idan ya rubuta za a sami irin wannan envelope ɗin, sai a sa, sai a liƙe, sai a tura sai a je a kai tasha. Daga tasha sai a tura wa Manu, za a yi masa magana a ce gashi an turo kaza, zai karɓa. Idan ya karɓa zai shigo zai duba script ɗin, sai su karanta shi da Kandala. Idan suka karanta suka kawo, to ni kuma zai kawo mun waje na ya ce gashi Umma ki haɗa mun. Idan na zo na zauna a kwamfuta zan yi transfer wannan ƙasar ɗin mu ji me aka yi. Idan muka gyara sai in haɗa, in sa masa kiɗa, in har haɗa mai, in yanyanka masa shi, in ba su suna, in ba shi, sai ya je kowane gidan rediyo za a iya sa wannan talla. Idan kuma da gyara wanda ba sai an je Kaduna ba, to a wannan lokacin sai ya fara rubuta talla, sai ya ce min Umma me zai hana ki karanta min? Sai na ce masa ai ban taɓa magana a rediyo ba, sai ya ce za ki iya. To haka dai wani sa'in zan dan faɗi kalma ɗaya biyu. To ana tafi ana tafi, sai kuma akwai Honorable Abubakar Zakar Habu PA, lokacin yana PA na Sanata Baraka Sani. Ita kuma shi PA ɗinta ne, idan ya je ya ɗauko irin barka da sallah nata ni zai kawo a cikin studio. Zai zo har Freedom Radio ya same ni ya ce Umma gashi ki gyara mana, ki sa mana waƙa. Idan na gyara wannan abun, na gyara wannan muryar tata na sa waƙa, to zai kuma biya a sassaka a gidajen rediyo. To daga nan dai sai ya fara cewa shi ma me zai hana sanata tana son tallaki mata. Sai na ce to ya zan yi in mata bayan ban iya ba, sai ya ce za ki iya. Wanda shine na bi a rayuwata da ba zan taɓa manta ba, ya sa ni na karanta tallan minti 1. To cikin ikon Allah idan ya ce ga abin da yake so za mu zauna sai mu rubuta.
Idan muka rubuta, idan Honorable Umar Sadiq Panshekara yana nan zai mana gyara. To zan karanta, na zo na haɗa wannan tallan. Idan aka yi mata ta ce yayi, sai a saka wannan tallan. To a haka a haka tafi har ya zamana jani kasuwa muke ce masa Honorable Umar Sadiq Panshekara. Idan ya zo tallan mace da namiji, idan aka yi murya Mani a Kaduna kuma sai a zo a sa murya ta a matsayin ta Kandala. Bayan nan kuma sai ya zo ya kawo Bala Makosa, wanda shi ma ya gwada muryarsa da Mani ya fara samun ɗan girma da rashin lafiya na rayuwa da shi da Kandala, sai ya zo yake amfani da muryar Bala maimakon a ce kullum ba a samu ana yin wannan tallan, muryar Bala sai ta karɓu. To ina zaune ana zuwa da Bala cikin studio Makosa, ina haɗa tallan yana karantawa. Daga baya sai aka dinga haɗa muryata da ta Bala, ana ce masa Baban Haidar, ni kuma yana ce min Umma Katiti. To haka dai tafi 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 muna ta yin wannan talluka har ya zamana muna samun namu na kanmu, har ya zamana mu ma yanzu za mu zauna mai script mu karanta ko kuma mu sa ma wasu mu ma su karanta mana kawo yanzu. Bayan nan na zo Freedom Radio, to muna nan muna nan sai na ga ya kamata in je in koyi kwamfuta, ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa, tunda da ita nake amfani. Sai na je still na kuma zuwa legal din, sai na je na sami na sai form, na je na yi diploma a legal, aka bani certificate ɗina. Bayan na kammala, ina zuwa Freedom, ina zuwa makaranta. Bayan na kammala sai kuma Allah ya yi wa Umar Dutse Muhammad rasuwa, Allah ya ji kansa da rahama ya sa yana aljannar Firdausi. Sai Allah ya kawo Musa Mamman, wato station manager na biyu. Bayan Musa Mamman ya zo ya karɓi tasha, muna ta aiki tare da shi, shi ma alhamdulillah aiki yana tafiya. To shi ma sai ya ba mu shawara, sai aka fara karatun digiri na part time a BUK a shekara ta 2015 kenan. Sai aka ce ya kamata, sai ya kirawo ni bayan Musa bai sai ya ce ya zo ya nuna masa, ya ce na sai form zan ci gaba da karatu. Sai ce me zai hana ma'aikatan mu ma mu dan yi wasu talla ko za su samu su yi wannan karatun, ai ci gaba ne. Sai ya kirawo ni ya ce mu Umma, ya kamata ki nemi wannan karatun ki koma makaranta, tunda kina da ƙwazo a wannan aikin, ba zai sa ki zauna ba ki ci gaba ba, zai kawo miki ci gaba. Na ce yalla bai, to ya za a yi magana aiki? Sai ce ba ki da matsala, ai rana uku ne a sati, rana ma biyu, Juma'a, Asabar. Sai na ce ba komai. Na je na siyo form, na zo na rubuta takarda, aka bani approving din in je in yi, aka amince min in je in yi karatun. Na je na fara karatu na. Bayan na cika form na yi komai, sai admission ya fito. Na kuma kawo masa, sai ce to Allah ya ba da sa'a, muka je muka yi registration, muka fara karatu a BUK na part time. Zan zo Freedom Litinin zuwa Alhamis, ran Juma'a zan tafi makaranta. Bayan na taso zan dawo ne aiki. Ran Asabar zan tafi makaranta ƙarfe 7:30, ina da lectures har zuwa ƙarfe 6. To idan ba wani abin ne mai tsanani na aiki lalle sai na shigo ba, ran Asabar ban fiye shigowa ba. Amma ran Lahadi ranar nake hutawa, idan aiki ya kama zan shigo na yi. Wanda tunda an bani ranaku biyu ina hutawa bana yin aiki, ba abin da za mu ce wannan tasha sai godiya yadda ta ba mu dama muka samu ci gaba a rayuwarmu. To muna cikin wannan karatun, muna ta karatu dai, ka san a tafi a yajin aiki, a tafi a yajin aiki, har aka kammala karatu. Yanzu a matakin da nake, na gama karatun digiri na a ɓangaren education, kuma alhamdulillahi. Bayan nan, kafin in fara karatun digiri, bayan na gama legal, na yi manta, bari mu dawo baya. Bayan na fara aiki a wannan kafa ta Freedom Radio, to sai nan ma idan aka zo aka yi magana a ɓangaren aikin rediyo ko jarida, sai a ce ai ko bai kuyi mass comm ba. To wannan dalilin sai sa ne garzaya na tafi Jami'ar Bayero, nan ma na je na siyo form ɗin karatu, na zo na yi diploma a ɓangaren mass communication. Bayan na gama sai na kuma ɗorawa, na kuma yi advanced diploma. To kammala wannan karatun nawa ke da wuya shine na faɗa Jami'ar Bayero, inda na samu digiri na ɓangaren education Hausa, wanda shine matakin karatu na, wanda a rayuwa ba abin da zan ce Freedom Radio da kuma waɗanda aka zauna a ƙarƙashin su da kuma iyaye sai godiya, alhamdulillah. Gaskiya kawo yanzu Umma ta taka matsayi, da ba wata bace ni, amma yanzu na san an san sannan akwai inda ma ban je ba amma suna na ya je, kuma ba wani abu da ya sa ni sai dalilin Freedom Radio da kuma damar da manyanmu da shugabanninmu da 'yan uwanmu na aiki suka ba mu da gudunmawa muka kawo yanzu. Dan ko a yanzu na bar aikin gidan Radio Freedom, gaskiya na san in ana ba da tarihin waɗanda suka yi aiki ba za a manta da gudunmawar da na baya ba, ni kuma ba zan manta da Freedom Radio akan gudunmawar da ta bani a rayuwa ta kawo yanzu ba. Na fi iya edita. In dai magana ce, ka san ina yin editing ɗin kowane gauta shekara 10 Freedom Radio shekara ta 17 ta shiga da 18, ni ko shekara ta 15 a Freedom Radio. To kaga na ban ma shekara ba na fara editing ɗin kowane gauta. To in dai magana ce aka kawo aka ce in editing ɗinta, alhamdulillah na san zan yi recording ɗinka mai kyau kuma zan yi editing ɗinka. Kuma yanzu na san ma idan na kalli magana ba sai na ji ta ba, na san recording ɗin yayi kyau ko bai kyau ba. Kuma duk a Freedom Radio na samu wannan ilimin. To gaskiya mu'amala ta da 'yan siyasa ma alhamdulillah, idan sharfaɗi zan ce maka da ni a Freedom Radio ba inda nake zuwa. Idan na zo na shiga wannan office ɗin namu na studio inda muke yin recording mu tace, ba inda nake zuwa sai dai in sallah ko cin abinci. Sai lokacin tashi yayi za mu ɗau kayan mu mu tattara mu kashe kayan na'urorin mu mu tafi. To amma cikin ikon Allah muna tare da Sa'adatu Babaji, wadda ita ce da take a mu'amala da su, take kawo mana su studio su zo su yi recording. To a wannan lokacin ita ce zan ce ta haɗa ni da 'yan siyasar da gaskiya har kawo yanzu nake mu'amala da su. Za ta zo da su ta ce to ga kanwata tana yin jingle, a bata ta yi. Idan na yi a kawo ɗan abin da za a bani wanda zan sa a jakata in ji daɗi. Na yi godiya, na yi mata godiya, mu tashi mu tafi. To a haka a haka idan aka zo aka yi, tun ba mu da waya har muka zo muka sai waya hannun mu ma ina da lamba ta, in aka za a ce mun to ga lamba ta, idan muna son abu za mu kira ki. Kullum idan ta zo burin ta ta haɗa mu da waɗanda za mu yi mu'amala da su, tana nuna mana yadda aikin yake. Gaskiya zaman mu da ita mun ƙaru sosai, kuma mun haɗu da mutane abokan mu'amala kawo yanzu har yanzu ba zan manta da ita a rayuwata ba, da kuma Muhammad Suleiman Gama, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, da Ibrahim Nage da Bichi. Gaskiya na zauna da su kuma na yi mu'amala da 'yan siyasa, kawo yanzu ina mu'amala da 'yan siyasa cikin kwanciyar hankali ba tare da na samu matsala ba, saboda su ne suke mu'amala da su a hankula yadda suke mu'amala da su mu ma muke gani. To a haka muka kwatanta rayuwar mu har ya zama na mu yanzu kai tsaye muke mu'amala ma da 'yan siyasa ba tare da wani ya haɗa ka da su ba. Gaskiya sashen tallace-tallace na ce maka ni a Freedom Radio dama a ɓangaren studio nake, ɓangaren shirye-shirye, a yi rikodin a tace shi a tura shi inda za a sa shi. To ba wanda ya kai ni wannan ɓangare, sai kawai ni a rayuwata ina da sha'awar in ga abu in sai da shi. Tun ina matakin primary nake harkar kasuwanci, dan abubuwan yara haka nake siyarwa. To da na zo Freedom Radio ina sai da turare, daga baya na koma sai da atamfofi da sai haka lace da takalma. To sai na bayan na fara karanta talla sai na sha'awar ma shiga wannan ɓangare gaskiya ka'in da na sai na ci gaba da karanta tallace-tallace, kuma ina ma ƙoƙarin a bani ma tallan in kawo a sa a Freedom Radio. Bayan ana saka a Freedom Radio, daga baya ma sai abin ya bunƙasa, zaka ga an baka talla guda ɗaya za a ce ana so a sa a gidan rediyo guda uku ko guda biyu. To da haka kuma sai na sami sanin sauran gidajen rediyo, manajojinsu na ɓangaren sashen tallace-tallace, wanda aka bani lambobinsu. Idan an turo talla ko shiri, idan mutum ya yi shiri a Freedom Radio yana so a samu a rediyo guda biyu ko uku, to zan yi ƙoƙarin tambayar wannan gida farashin su da kuma a nawa za su sa mana da lokacin da muke so. Zan tura musu wannan tallan su saka mana ba tare da an samu matsala ba. Kuma abin da zai baka mamaki, ai ka san da idan muka yi aikin shi kansa tallan sai mun yi rikodin a kaset, amma da aka zo duniya ta ci gaba sai kuma a yi asidi. Bayan an yi asidi kuma sai aka zo wayar hannun nan ta zamana gashi ita ce a bar rayuwar biyan buƙata, an samu ci gaba. Yanzu kana zaune a nan zaka haɗa tallanka ka tura shi ko ina za a ji shi ba tare da ka tashi wani ya je ya kai maka ba. Wanda da gaskiya akwai abokin aiki ɗan Katsina, shi ne yake ɗawainiya da mu, da mashin ɗinsa zai zo ya karɓi kaset ɗin ya je ya kai, sannan ya karɓo kuɗin, sannan a rarraba gidajen rediyo. Gaskiya wannan lokacin an yi aikin za a ce kamar an sha wahala, amma yanzu abin ya zamanin an zamanantar da shi kuma an samu sauƙi. Amma abin da yake aiki kawai yanzu data, sai dai ka sai data ka sa a wayarka in kana so ka yi aikin ba tare da ka samu matsala ba. Alhamdulillah a sashin ɓangaren tallace-tallace, wanda kuma zan ce manajan wannan sashi tun wancan lokacin, wato Awal Yusuf, gaskiya ya ba mu gudunmawa sosai wajen ɗora mu a hanya da yadda za mu kawo tallace-tallacen, tunda tun ba a sashin muke ba har ya ma jawo mu jikinsa yake nuna mana in an kawo talla ya kira mu ya ba mu mu karanta a biya mu. To gaskiya ba abin da zan ce da shi sai godiya, wanda dalilinsa na fara mallakar kwamfuta ta wata kaina. Ya kawo mana su, ya nuna mana, ya ce idan muka kowa ya kamata ya mallaki kwamfutar shi saboda yanayin aiki kullum ci gaba aiki. Da aka kawo su na siyarwa ya ce mana gashi kowa zan bashi har da jakar ma sa kwamfuta. Ya ce idan aka kawo talla, idan ka samu naira 2,000 zai ɗauki 1,000 baka 1,000, zai ta tara maka har ka biya wannan kwamfuta. To wannan abin da ya mana na ji daɗi, wanda a lokacin na mallaki kwamfuta ta da jakar da zan sa, wanda gaskiya rayuwata ta ƙara ci gaba Har kawo yanzu. Bayan kuma Awal Yusuf ya bar ɓangaren marketing, sai kuma Aminu Bello, shi ma manajan wannan sashen kasuwanci ne na Freedom Radio, ya zo ya ɗora, wanda shi ma gaskiya a halin yanzu yadda muke gudanar da harkar kasuwancin mu a wannan gida ba abin da za mu ce masa sai godiya, saboda duk wani ƙarfin, duk wani ƙwarin gwiwa da kuma ƙara nuna mana hanyoyin mu riƙe wannan harka ta kasuwanci a wannan gida, gaskiya yana mana kuma yana nuna mana hanyoyin da za mu ƙaru ba tare da ya mana hasada ko baƙin ciki ba. Dama in aka samu shugaba mai nuna ɗauke ido akan abin da na ƙasa da shi suke kawowa bai dame shi ba, shi dai burinsa su kawo cinikin da ake yi, to wallahi za a samu mutane da dama za su ringa ci gaba a rayuwa. Amma in aka samu shugaba mai son zuciya wanda abin da kake samu idonsa a kai, to wallahi ba za a samu ci gaba, kuma abin da kake nemowa na tallace-tallace ba za ka yi ƙoƙarin kawowa ba. Lokacin da na fara aiki a Freedom, ai na gaya maka in dai ba zuwa gidan rediyo Freedom kai ba za ka ga Umma ba. In dai ka zo Freedom Radio baka shiga inda nake ba ma, tunda ɓangaren studio ba kowa ake bari yake shiga ba, to zaka zo ka yi yayin ka ka gama baka ganni ba. Shine dalilin da yasa a lokacin da na fara aiki da Freedom Radio gaskiya ban saba ma da mutane ba. Dan lokacin ma idan zan karɓo kasa-kasan da zan zo in yi transfer kowane gauta, in na shiga office ɗin Muhammad Suleiman Gama ba na shiga. Lokacin zaka ga 'yan siyasa a ciki, a waje zaka ga na tsaya. Idan na gaishe shi zan ce a bani kasa, zai ce shigo mana 'yata. To ni kuma sai in ga duk wannan mutanen kamar ni suke kallo. To sai in koma ba na son shiga cikin sa. Anan dai zan tsaya in Ibrahim na gida bici dai ya gaji da yi min tsiya ko wasu Arta Baba da sai ta ce je ki za mu kawo miki. To a haka a haka dai yana dan jani a jiki, in dan ya shigo a dan gaisa da wannan, a ce wannan 'yata ce, ita take mana editing din kowane gauta. To za ka ga da haka har na saba da mutane, kuma har na fara ma shiga cikin mutane inda za a je abu a tura ka ka je ka dan yi. To da haka kawo yanzu shine dai nake dan shiga mutane, amma da gaskiya ba inda nake zuwa, daga Freedom sai gidanmu. Kamar ya?
Eh, wanda suke nawa
To ai shi ka san duk wanda yake aikin jarida irin wannan, duk wanda yake aikin gidan rediyo, wanda in banda zamanin nan da ya zo yanzu za ka ga an sa mutum a wannan shafin na kafar sada zumunta wato Facebook idan za ka gabatar da shiri, amma wani sai ka je waje ma in ba magana kai ba ba zai san kai waye ba. Ai da mu ɓoyayyun me ake cewa mutanen ɓoye ne mu. To yanzu wannan kafa ta sada zumunta ita ce ta zamanantar da mu har aka san mu, wanda ya san ka idan ka je waje ma kan kai magana wani ya gane ka. To muna da masoya da yawa wanda ba za mu iya cewa ga yawansu ba. Sai dai kai fatan Allah ya ƙara mana danƙon soyayya tsakaninmu da masu sauraron mu da kuma su kansu waɗanda muke wannan aiki a ƙarƙashin su, shugabanninmu da kuma iyayenmu da suka ba mu wannan dama. Alhamdulillahi, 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 rayuwa ce kyau. Kai ba zan iya riƙewa ba gaskiya. Ai wani soyayya kala kala ce. To a ba zan iya riƙe yawansu ba gaskiya. Na taɓa yin soyayya mana a matsayina na mace kuma 'yar adam kawo yanzu. Na taɓa yin soyayya kuma ina kan yi, kuma ina shirin yin aure da ikon Allah. To ai idan ka ce an yaudare ka kamar Allah ne bai yi ba, duk abin da kaga bai faru ba to Allah bai yi ba. Duk wanda ya zo yana son ka to ba mijinka ba ne. Idan namiji yana son mace ma tana son namiji tunda zamani ya zo, to idan Allah bai matarsa bace ba za ta aure shi ba. Idan kuma namiji yana son mace, idan baka ga an yi aure ba Allah ne bai yi ba. Komai ikon Allah ne, kuma Allah ne yake kaddara lokacin zuwansa. Sannan ba abin da yake dawwama a duniya sai ikon Allah. A'a, ni ba wani saurayi da na taɓa yaudara. Ni ban taɓa, ina ma lokacin. Ai ni in ka zo kana so na ma sai an yi a hankali. Saboda yanayin aikin kai ka gani kullum ana tare da ku yadda aikin ake yanzu yau Lahadi fa. Sai fa da na zo shigo Freedom Radio kake wannan hirar da ni. Kamata ya a ce yau Lahadi ban zo aiki ba. Eh, akwai wanda zai zo ya ce maka shi baya son irin wannan aikin. Kuma yadda kake mu'amala da mutane kamar zai tsorata, musamman in ka samu namiji mai kishi wanda zai ka kayi magana da wannan, wannan ya maka waya ina son a yi min kaza. Duk da dai a matsayin mu na 'yan Hausawa da kuma tarbiyyar da muka samu mukan takaita mu'amala da kuma yadda za mu yi ta cikin tsafta ba tare da an samu matsala ba. Dan da yawa mutane idan suka zo za su ce ma wai wani sa'in kamar ina da aure, saboda yanayin shigar da nake da yadda nake mu'amala da mutane, ba wai yaban kai ba. Inda za ka riƙe mutuncinka a ko'ina to gaskiya ina ganin za ka tsira da mutuncinka, kuma ba abin da mace ba za ta iya ba a matakin rayuwa in dai ba wanda addinin musulunci bai yarda da shi ba ne.
Inda yanzu mata sun bazamo kuma an daina zama a gida, yawanci mazan ma yanzu sun waye, sun fi son matan masu abin yi. Inda in ka ƙyale mace a gida ma ba ta fita, to idan ka fita ka sa kafa ka fita, ba za ta fita kullum kuma ba ta da kuɗin da za ta ɗauka a ƙarshen wata. In ka ƙyale mace ko tana aikinta ko kuma tana karatu ko tana gudanar da kasuwancinta, ita dai ya zama zuciyarta ita ce hijabinta. Ta ji tsoron Allah a duk inda take, ta kare mutuncinta, ta kare mutuncin iyayenta, ta kare mutuncin mijinta, shine kawai abin da zai sa ta tsira da rayuwarta. Saboda duk abin da mutum zai yi, kar ya ringa kallon na ƙasa da shi, ya ringa kallon na sama da shi, wani ya fi shi, shi kuma ya fi wani. Sannan kuma duk abin da mutum zai san Allah ne ya halicce shi kuma yana da iyaye. Ko iyayenka ba sa raye, tarbiyyar da suka yi maka idan ka watsar da ita, to fa kanka kaiwa, saboda su sun gama tasu ce kyau. Kawai abin da zan ba wa 'yan uwana shawara, mu riƙe mutuncin mu. Kuma su maza da suke ganin kamar mace in tana irin wannan aiki ko ba za su iya aurenta ko wani abu ba ne, duk wannan lokaci ne kuma duk wannan ra'ayi ne, ya danganta. A yanzu haka sai ka ga mace ba irin aikin mu take ba, mu ba ma aikin kwana. Misali masu aikin asibiti su kwana ma suke yi, akwai masu aikin kwana, akwai masu aikin wuni. To mu aikin mu ma na wuni ne, don haka gashi nan a cikin mu da yawa ta sun yi aure, kuma muna kan yi da ikon Allah nan lokaci kaɗilan ne wannan aikin ba zai hana mu mu yi aure ba gaskiya, kuma ba zai hana mu ci gaba da mu'amala da mutanen da muke mu'amala da su ba cikin mutuntawa da girmamawa. A wannan lokacin ba abin da zan ce su kansu 'yan siyasa da muke mu'amala da su sai godiya, saboda suna mutunta mu. Yadda aka ɗauki aikin jarida a da ba fa haka yake a yanzu ba, na yadda ma mu'amala take da kuma yadda gogewar ma take. Su kansu 'yan jarida sun, su kansu 'yan siyasa gaskiya su abokan hulɗar mu ne. Mu ba abin da za mu ce musu, ba zan iya kama suna ba dan da yawa dalilin su na yi suna, wanda zan iya faɗa maka kamar ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tarihin rayuwata ba zai gogu ba, saboda farkon yi masa aiki wani amininsa Muhammad Badar Umar wanda yake former chairman na Ungogo shine ya haɗa da shi lokacin mu na je biyu ke karatu, ina karatun mascom, ina yin diploma da advance tare muka yi da shi. To a nan lokacin akwai wata ƙungiya da suka yi ta NNPP, na fara musu shirin. Honorable Aruwa da ke Tarauni shine fara kawo min aikin. Na fara musu shiri duk sati suna zama a gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Idan aka yi shiri a ɗauko a kawo musu, in zo in haɗa shi, in haɗa musu shiri a saka shi da daddare duk sati. To a wannan lokacin mun shiga lakca mun fito, sai wani yake cewa wannan fa a gidan rediyo take. Sai ya ce wace ce? Sai ya ce Umma Suleiman Sagagi. Sai ya kira ni sai ya ce dan Allah sanninki ya aiki, in miki tambaya. Na ce i. Sai ya ce a fa ke ce Umma Suleiman Sagagi? Sai ya ce aikin cike mana program kaza. Sai na ce ƙwarai. Sai ya ce to zan iya samun lambar ki saboda in aiki ya tazo sai in neme ki. Na ce babu wani abu. Na bashi namba ta. Cikin ikon Allah da aka rushe NNPP sai kuma aka zo CPC. Bayan CPC shine sai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya fara ba da talla na waƙa. Idan aka sa waƙa za a ce sako daga shi. To daga wannan na fara masa aiki, bai taɓa gani na ba. Sai da na shekara guda ina masa aiki. Sai ran da ba shi da lafiya sai Muhammad Badar Umar ya kira ni, sai ya ce Umma, mutumin nan kullum sai dai ku yi waya ku gaisa, ya kamata sallah ta zo ba shi da lafiya yana office yau, ki zo ki gaishe shi. Na samu mota a gidanmu aka kai ni da ƙanina, muka je muka gaisa da shi, ya mamaki, ya mun godiya. Abokanansa a wajen ya ce kun ga wadda take min wannan aikin duk sati, kuma muna godiya da abin da take mana. Kuma ita ta sa mu suna ma Damuna Baki Mugunta. Idan mutane za su ji inkiyarsa ana ce masa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna Damuna Baki Mugunta. To wannan Damuna Baki Mugunta ni Umma Suleiman Sagagi ni ce na sa masa wannan sunan.
Shi ga wannan ko Badar wane ne?
Gawuna.
Waye ne wannan lambar?
A duka wannan iyayena ne har yau a gobe.
Waye wanda ya karɓi lambar ake cewa?
Lambar zai kira ni idan za a ba da aiki, Badar Muhammad Badar Umar shine ya karɓi lamba ta, ya kira ni aka ban aiki, amma ni ban taɓa zuwa wajen ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar APC ba, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sai da na shekara guda bai san ni ba, ban san shi ba. A lokacin da ya san ni na taɓa zuwa muka gaisa da ƙanina, muka yi masa barka da sallah, ne masa ya jike ce muna godiya, shine yake gaya wa abokansa ayi abin da ni mishi. Ban ai ba shi ake wa talla ba. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana kwamishinan gona.
A ba wai takara a jam'iyya ba.
A ni ban kawo ko bai har gobe kuma bai taɓa nuna min wani abu ba. Duk mutanen da zan yi aiki da su zaka ga mutuntawa ce da girmamawa. A'a, ni ban taɓa kawowa ba. Ai ni baka san matsala ta ba, ka san me ni ne idan ina tare da kai ka san kana so ka samu matsala da ni in ina mu'amala da kai ta aiki ko wani abu kace kana so na, to a nan aikin ka zai yi rauni.
Ni ga ta Ga ta ga gani.
Amma idan aka bi fagen aiki ko me sai ka zo ka yi, daga baya sai a zo a sasanta.
Kamar idan mutum yana son ki kar ya baki talla.
To bayan Bayan mun haɗu da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, dama Habu PA already a 'yan siyasa shi na fara haɗuwa da shi. Honorable Abubakar Zakari, wanda shine yanzu ciyaman na ƙaramar kuma tare, kuma shine ɗan takarar majalisar jiha wanda yayi to duk abubuwan da aka yi masa tun yana advisor a office ɗin ciyaman ɗin Tarauni, Honorable Muktar Umar Yarima, nake masa aiki har ya samu ɗan majalisar jiha, har ya zo ya gama wannan mulki, ya zo ya sami ciyaman, ya zo ya ciyaman na scholarship, ya zo ya yi ES na scholarship, yanzu kuma shine ɗan takarar majalisar jiha. Honorable Abubakar Zakar Habu PA, ba abin da zan ce mai a rayuwa sai godiya. Ba shi da yan jaridar da yake mu'amala ta da ta wuce ne, har surutu ake masa. Daga Umma Suleiman ba wanda kake mu'amala da shi, ya kamata yanzu ka girma ka samu kujera. Da ya fara aiki a scholarship, sai ya samu wasu 'yan jarida yake dan mu'amala da su, amma duk abin da za a yi zai kira ni, ni zan yi sannan raba sauran 'yan jarida. Danganan kuma sai na haɗu da Honorable Lamin Sani Kawaji, wanda shine yanzu kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano. Shi ma a rayuwar shi gaskiya ba zan iya misalta irin godiyar da zan mishi ba, da kuma yadda mu'amalar mu take har kawo yanzu, inda har gidansa nake shiga, matansa sun sani, ƴaƴansa sun sani. Ba ni da hijabi da gidan shi, ba ni da hijabi da shi. Koyaushe za mu yi maganar aiki, maganar aiki ce a tsakanina da shi da mutuntawa. Ya ɗauke ni a matsayin ko ƙanwa ko ƴa. Shawarar da zai ba ƴaƴan shi, shawarar da zai bani, shawarar da zai ba ƙannansa, shawarar da zai bani, saboda gaskiya yadda ka ɗauki kanka haka kowa ma zai ɗauke ka. In ka mutunta kanka za a mutunta ka, in ka ballagazantar da kanka to kowa zai maka wannan kallon shashasha. Wannan rabin Lamin Sani, ka san waye kawo min shi? Wallahi muna aiki Mustapha Jarfa, yanzu ake ce masa Bature, shine ya kawo min Honorable Lamin Sani. Ya ce ga dan uwansa, dan Allah yayansa mai aiki da shi. Lokacin yana memba na drainage committee lokacin gwamnatin Kwankwaso. A lokacin muka fara mu'amala da shi har kawo yanzu bai taɓa rawa akan mu'amalar mu da shi da Freedom Radio ba. Ana tafiya ana ƙara haɗuwa da abokan arziki. Akwai wanda ba zan manta da shi ba, kuma dalilin Honorable Abubakar Zakar Abu PA na haɗu da shi, Sarakin Rano, Honorable Kabir Alhassan Rum. Shi ma ya zo muka fara aiki da shi, kuma ya ji daɗin aiki na har kawo yanzu. Ina ba shi gudunmuwa sosai a tafiyar da yake yi ta siyasa, kuma ban taɓa samun matsala da shi ba sai ƙarfin gwiwa da kuma girmamawa da mutuntawa. Kuma akwai Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda shi kuma ya riƙe waccan hukuma ta anti-corruption, wanda ya mata ciyama. Shi ma a tarihin rayuwata ba zai gogo ba sai na sa shi, saboda ka san me shirin da ake yi na gata mara gata. Ya kira wani rana tsaka ya ce, "Umma Suleiman Sagagi, ke nake so ki zo ki riƙe min wannan shiri, ku dinga ban gudunmuwa domin shirin nan ya ringa kyau." Na fara ba da gudunmuwa a cikin wannan shiri. Daga baya sai ya karɓi shirin gaba ki ɗaya, kira ni ya danƙa min. Wallahi a ranar da ya danƙa min wannan shirin, ka san yadda na ji? Ji ne duk duniya ta taru a kaina. Ina ji na zo na nemi shawarar ka, ba zan iya aikin ba ma gaba ɗaya saboda yadda shirin yake, tunda waje ne kamar yake da hatsari, ana kawo kisa-kisan mutane da kuma yadda shi ma yake da zafi. Amma duk da haka da na fahimce shi, shi kawai so yake idan ya sa ka aiki kawai ka yi aiki, shi baya son wasa. Shi isa da na zauna ne aiki da shi sai na ƙara gogewa wajen sanin muhimmancin lokaci da sanin muhimmancin tsayawa tsayin daka, ka tsaya da magana ɗaya kuma ka tsaya ka yi aiki tsakani da Allah. Na yi aiki da shi kuma na yi masa wannan program ɗin, kuma gaskiya na samu ci gaba sosai, saboda na san na ƙara ƙwarewa akan shirin, saboda ni zan zauna in yi script ina, in nemi abokan aiki wanda suka fi ni, in kai musu su duba mu, in karanta, in haɗa. Har akwai ran da ma aka yi wahalar mai a Kano, ba zan manta ba, kawai da sassafe min waya, har na ga waya ɗaya, na ga biyu, da ba zan ɗaga ba, na ce to wannan ba lafiya. Ina ɗaga sai ce, "Umma, ki zo mu yi interview kai tsaye, saboda ana wahalar mai, ga abubuwan da suke faruwa." Wallahi haka na haƙura da baccin nan ranar Asabar, na yanke na taho, muka zo kai tsaye a studio na yi tattauna da shi akan matsalar mai da kuma yadda zai zazzaga a sami matsala. Kuma cikin ikon Allah da muka wannan shirin an samu an buɗe gidajen mai, kuma an samu mai a jihar Kano. Kamar yadda kake cewa ban yi mu'amala da NPDP ba, to ai kaga in ka manta Honorable Yusuf Suleiman Babangida, wanda shi ne yake ɗaukar nauyin kujerun Maka na aikin hajji da umara a shirin Hasken Makaranta shekaru da dama a Freedom Radio. Kuma ta dalilin da na haɗu da shi, shi kuma Salamatu Sabu Bakin Zuwo, ita ma Allah ya ƙara mata lafiya. Ta dalilin ta na san 'yan siyasa da idan ya zo wajenta a Freedom Radio za ka ga sun zauna, ni kuma ina ta editing ɗin kowane gauta. Suna ta hirar su, mu gaisa da shi, in ci gaba da harkokina, su ma suna yin nasu. To da Allah ya kawo mata ci gaba ta tafi tashar Express Radio da aka buɗe, to shi kuma sai ya ga bari ya dawo, ni kuma a Freedom Radio in riƙe masa wannan kujera ta Salamatu. To sai na karɓi aikin Salamatu, har muna ta yi muna ta yi, Har kawo yanzu, wanda ta hannuna yake kawo kujerar Maka idan aka yi hasken makaranta, a ci kujerar Maka umara, a ci kujerar aikin hajji, a ci kujerar umara, a ci kuma na uku wanda shi kuma ake bashi kuɗi, sannan ya kawo kaya, kayan abinci, kayan sawa ya bayar. Wanda gaskiya za mu masa godiya ta musamman. An fi shekaru nawa ana wannan aikin alherin, kuma ba a taɓa yin alkawari ba a cika ba. Mutum ne mai faɗa da cikawa, idan zai yi zai ce eh, idan ba zai ba zai ce a'a. Mutane suna ɗaukan 'yan siyasa da yawa wasu kamar mutane marasa alkawari, ba haka ba ne. Ya danganta mutum yadda ya ɗauki kanshi. Wallahi Honorable Yusuf Babangida idan yi maka magana ya ce eh eh, idan ya ce a'a ya ce a'a, idan ya ce babu to babu, idan ya ce akwai akwai. To da yawa mutanen da nake mu'amala da su ni magana ɗaya muke yi da su. Mutum baya ja na ja. Wai mai ta bi in ta cewa kaza ko kai min alƙawari ki zo ƙarfe kaza. Wallahi duk mutanen da nake alƙawari da su masu mutunci ne, masu daraja ne a jihar Kano, kuma masu kima ne da mutunci a idona, wanda za ka yi mamakin yawanci babana ya san su kuma yana gaisawa da su. Ni rayuwata a buɗe take da ƴan uwana. Za ka yi mamakin wanda idan ya ga dama kawo min aiki ko kuɗin aiki, wani har gidana, duk matsayinsa har gidanmu yake zuwa. Ko kuma ina rashin lafiya zai tattako ya zo ya duba ni. Wannan ba ƙaramar mutuntawa bace. Ko kuma wani naka mahaifi ko mahaifiya mutum bashi da lafiya zai yi takanas ta Kano ya tashi ya je ya duba ya maka jaje. Ba abin farin ciki ba ƙaramin abin farin ciki kana mu'amala da wannan ya san damuwarka da farin cikin ka ya taya ka. Sannan akwai ciyaman ɗin Tarauni mai Burabus, wanda shine yanzu ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar kuma Tarauni, Honorable Muktar Umar Yarima. Shi ma na yi aiki da shi, wanda dalilin sama shine muka yi shirin Abu PA wanda ya samu advisor a wannan lokacin. Shi ma gaskiya ne masa aiki tsawon shekaru 4 da yi wannan, ya riƙe wannan ciyaman, wanda shine yanzu shi dan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni a jam'iyyar NNPP mai kayan marmari yau suke ce mata wasiya. Shi ma na yi aiki da shi kuma na ji daɗin mu'amala da shi, kuma mutum ne mai kirki. Duka waɗannan da wanda ban ambata ba, gaskiya ni ina alfahari da su, kuma sun taka muhimmiyar rawa a rayuwata, sun kawo min cigaba, ni ma na kawo musu cigaba a rayuwarsu. Sannan a harkar kasuwanci, a haba da Allah, ai mutum ba shi da aikin yi yanzu akwai matsala. Ai aikin yi shine garkuwar mace ko garkuwar namiji, kuma duk inda kika je kana tsaye da kafarka to komai na rayuwa zai tafi. Shekaru nawa muna wannan aikin, rana ɗaya a raba ka da shi ai kamar za a samu damuwa, in dai ba wani a ce tunda ina kasuwanci a ce an buɗa min wata harkar kasuwanci wadda za ta ɗauke min komai da komai wadda nake a Freedom Radio ba, wannan za ka iya haƙura da wani abin ka je kai. Kamar wanda zaka aura, wanda Allah ya baka nagari muke so, namiji nagari wanda zai riƙe ka, tun daga suna sun fito mai uku mai huɗu da wanda ba su da matan ma duk suna so, amma dai a ni ba na da bani da zaɓi.
Da so samu ne.
Ai ni zaɓin Allah shine kuma zaɓin alkhairi.